يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, wannan shine darasi na shida a cikin littafin babban malami Sheikh Usman Al-Khamis mai albarka. A yayin da muka tsaya, Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya sama ‘ya'yansa sunayen Abubakar da Umar da Usman, wanda lokaci ya yi mana halinsa har muke bayani cewa mu a gurinmu suna wani abu ne. Don haka Allah ta'ala da ya tashi sai ya zaɓin kansa sunaye mafiya kyau, ba wai da zimmar na wani na da kyau ba, a'a, sunayen Allah Maɗaukakin sarki kyawawa ne. Don haka muka ce saboda suna wani abu ne ma Allah ya hana mu, ya ce mana bi isa lismul fusuqu ba'adal iman. Ƙarƙashin wannan ne muka ce akwai mutanen da Allah Maɗaukakin sarki shi ya sa musu suna ma tun kafin su zo duniya. Muka ba da misali da Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam, cewa Allah subhanahu wa ta'ala saboda muhimmancin suna shi ya sa masa suna, har ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qablu samiya. Babu wani a duniya da ya taɓa sa masa suna ɗansa Yahaya kafin wannan Yahayan naka. Sannan haka lokacin da mala'iku suka je wajen Annabi Ibrahim, la'alla ya ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salam qala salam fama labisa an ja'a bi ijlin hanis falamma ra'a aydihim la tasil ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takaf inna ursilna ila qaumi Lut wa mar'atuhu qa'imatun fadahikat fabashsharnaha bi Ishaqa. Da haka wannan bisharar da aka yi mata cewa za ta haifi ɗa Ishaqa daga Allah ne. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub, da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub duka Allah Maɗaukakin sarki shi ya sa musu ainihin wato sunaye da kansu tun kafin ma su zo duniya. Allah ta'ala ya ambaci ainihin wato wannan sunan. Sannan haka na Maryamu da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam ma kunta ladaihim idh yaktasimun. Wato har inda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismuhu al-masih Isa ibn Maryam. Annabi Isa ne Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa suna tun ma kafin Annabi Isan ya zo duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata bishara. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zo duniya Allah ya ce ya ce min bari ismuhu Ahmad. Da haka saboda muhimmancin ainihin wato suna da yake da shi, da haka suna wani abu ne. Da haka in dai da gaske suke son Ali bin Abi Talib suke yi, to yana da 'ya'ya Abubakar da Umar da Usman, Hassan ma haka, Husaini haka. Wani abu da yake ba mutane mamaki, musamman in sun fara bahasi da karatu da bincike suke ganowa, shine Ali bin Abi Talib ya bar duniya yana da 'ya'ya sun kusan kai 30, amma gurin masu aƙidar Shi'a ba ka jin 'ya'yan Ali bin Abi Talib in ba mutum biyu ba, su ne Hassan da Hussein, Allah ya ƙara musu yadda. Wannan cin amana ne ta ilimi da ƙoƙarin kuma dole sai an kunna wutar fitina cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan maganan da muka faɗa na auren na Fatima da kuma na tsallake wani abu a baya, shine Aliyu ya zawuji ibnatahu Ummu Kulsum bintu Fatima. Aliyu ya aurarwa da yadda na Fatima ta haifa, ita ce Ummu Kulsum, ala arba'i wato min Umar bin Khattab radiyallahu anhum jami'an. Ya ɗauki yashi wacce na Fatima ta haifa, Ummu Kulsum, ya ba wato Umar ɗan Khattab. Mu a musulunci abin da muka sani.
Allah ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Su ma madan Allah ta'ala ya ce wala tankihul mushrikina hatta yu'minu. Kada su auri maza mushrikai sai sun imani. Mata aka ce kada a su auri maza, kar su auri mata, mata kar su auri maza. Ali bin Abi Talib da ya ɗauki yashi ya ba Sayyidina Umar, dole shi'a a nan gurin su nemo abubuwa ɗayan biyu: ko dai su yadda cewa musuluncin Umar da kirkinsa da nagartarsa da salahar sai ta sa ya iya ɗaukar yarsa ta cikinsa ya ba Sayyidina Umar. Idan ko ba su yadda ba, dan annabi ya ce idan atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu, ko su yadda addinin Umar da ɗabi'arsa mai kyau ita ta cancanci Ali bin Abi Talib ya ɗauki aure ya bashi. Idan kuma a'a, shi'a sun ce ya tabbata cewa Ali bin Abi Talib, wato Umar suna kallon shi da cewa kafiri ne, to wane kuma uzuri da mafita za su neman ma Ali bin Abi Talib a gaban Allah na ɗaukar yashi ya ba wanda ba musulmi ba? Akwai wata maslaha da ta yadda a duniya kana musulmi ka iya ɗaukar yarka ka ba wanda ba musulmi ba? Babu ita. Shi yasa idan aka takura su, wani sai ya ce ƙarya ne, ba a yi haka ba. Wani in ka matsa mai ce to in ya yadda an yi auren, amma idan dare ya yi Umar ba da ita yake kwanciya ba, akan ɗauko jaka a ajiye ne, ita a ɗauke ta a gurin. Duk wannan ƙaryar banza ce, tatsuniya ce kawai. Wannan shine abin da ya ainihin wato tabbata. Allah ta'ala ya shirye da mu. Wannan yana cikin Furu'ul Kafi, Kitabun Nikah, babin cewa Ali ya ɗauki yarsa ta cikinsa ya ba Sayyidina Umar, babu tazwij Ummu Kulthum, a mujalladi na 5 shafi na 346, da kuma Furu'ul Kafi, Kitabut Talaq, babun almutawaffa anha zawjuha, a sha mujalladi na 6 shafi na 121. Sannan Imamul Baihaqi a cikin Sunan Kubra ya kawo a mujalladi na 7 shafi na 63, sannan kuma da Musannaf na Abdulrazak a mujalladi na 6 shafi na 163. Wannan kusan ittifaqi ne tsakanin ɓangarori guda biyu, sunna da shi, a cewa ya tabbata Ali bin Abi Talib ya ɗauki yadda na Fatima ta haifa, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba Sayyidina Umar aure, saboda Sayyidina Umar mutumin kirki ne, yana da addini, yana da ɗabi'a mai kyau. Mu a gurin mu Ali bin Abi Talib babu yadda za a yi mutumin da ya tabbata ba musulmi ba ne Ali ya ɗauki yashi ya ba shi aure. Mu muna kyauta zaton cewa ya tabbatar ya yadda cewa Umar musulmi ne, shi yasa ya ɗauki auren yashi ya bayar, ba kamar yadda su suke ainihin wato faɗa ba. Allah ta'ala ya shirye da mu. Ali bin Abi Talib yake cewa laqad ra'aytu ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa na ga sahabban manzon Allah, fama ahadan minkum, fama ara ahadan minkum yushbihum. Ku da kuke tare da ni a yanzu, a wancan zamanin wanda suka rayu tare da Ali bin Abi Talib yake faɗa musu, ya ce na ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku da kuke rayuwa tare da ni ban ga wani wanda ya kama da ɗaya daga cikinsu ba. To idan misali Ali bin Abi Talib yana faɗawa mutanen da suka rayu da shi a wancan ƙarnin, ya ce ya ga sahabban annabi amma bai ga wani mutum da ya kama da su ba a mutanen da yake rayuwa da su, ya a wannan zamanin wani zai iya kama da sahabin annabi, ballantana ma har ya fi shi da matsayi da daraja, ballantana ma har ya zama tsinuwa da zagi da ibada shine ibada a gurin shi? Ko Fir'auna da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce fa akaznahu wa junudahu fa nabaznahum fil yam fanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawmal qiyamati la yunsarun wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'ana wa yawmal qiyamati hum min al-maqbuhin. Allah bai ci tsine ma Fir'auna ba, ka zauna kai zikirin safe kai zikirin yamma, dan tsinuwa ga Fir'auna ibada ne, duk da Allah ya biyar da tsinuwar akan shi. Idan Fir'aunan da Allah ya tsine masa ya ce wa atba'anahum fi hadhihi dunya la'ana, tsine masa bai zama ibada ba, ya za a yi tsine ma Abubakar da Umar da Usman idan mun to shine abin da za a bauta ma Allah madaukakin sarki da shi? Allah ta'ala ya tsare mu da bata. Yace laqad kanu yusbihuna, haƙiƙa sun kasance suna wayo gare shi usan gubara, ga gizo ga kuma ƙura tare da su. Wannan shi'usan guburan alama ne na idan mutum yi bauta Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa. Shi yasa annabi ya ce rubba ashi asa agbara, so da yawa zaka ga mutum ga gizo ga ƙura tattare da shi.
Amma da zai rantsuwa da Allah akan wani abu, kai kana ganin wulakantacce ne, wallahi tallahi sai Allah madaukakin sarki ya barantar da shi. Wa qad batu sujjadan wa qiyama, kuma sukan kwana suna ma Allah madaukakin sarki sujjada, sannan suna tsayuwar dare. Wannan kinaya ne na sallah, kamar yadda Allah ta'ala yakan cewa ibadur Rahman. Cewa wa ibadur Rahman kinaya ne, ko kuma da Allah ya tashi bai ce wa ibadullahi ba, ko wa ibadul aziz, ko wa ibadul jabbar, sai ya ce wa ibadur Rahman. Malamai suka ce dalili ne akan dukkan wanda ya siffanta da waɗannan siffofin da aka faɗa, sai Allah ya yi masa rahama. Bayan ya ce alladhina yamshuna alal ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, sai ya ce walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Da haka sujjadan wa qiyama wannan kinaya ne na suna tashi su yi sallah da daddare, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min dalikum lilladhina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, sai ya ce wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Sai ya ce alladhina yaquluna, wanda suke faɗa rabbana, alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana, sannan wa qina azaban nar. Bayan wannan shine as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Da haka wal mustaghfirina bil ashar kinaya ne na ainihin wato yin sallah. Sannan Allah ta'ala zai ce innahum kanu qabla zalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'una. Duka wannan ana maganan ainihin wato sallah da daddare, kamar yadda ya ce Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, sai ya ce tarahum ruk'an sujjadan. Wannan kinaya ne na sallah. Da haka sai yasa wani gurin ya faɗa ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka. Lokacin da annabi yake wannan sallar, ba ni ba ne, ba kai ba ne, ba babanka ba ne, ba babana ba ne, ba malaminka ba ne, ba malamina ba ne. Shi yasa Ali bin Abi Talib yake cewa qad batu sujjadan wa qiyama yurahuna jibahahum wa junubahum, sukan ainihin wato horar da wato goshinansu da kuma sasannin jikinsu. Wa yaqifuna ala mislil jamri, sukan tsayu kai ka ce sun tsaya akan garwa, shine min dikir ma'arihim, saboda tunanin ainihin wato makomarsu idan sun tsaya a sallah. Ka anna baina a'yunihim, kai ka ce tsakanin idanunsu rukabil mi'azi, gwiwan akuya ne, min tauli sujudihim, saboda tsawon sujjadar da suke a sallah. Wannan shine abin da Ali bin Abi Talib ya ainihin wato faɗa. Idan zakarullah, in suka ambaci Allah, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul hajji da kuma cikin suratul Anfal, ya ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, haka ya faɗa. Sannan bayan ya faɗa a nan da yake ainihin wato maganan walakum fiha manafi ila ajalin musamman thumma mahilluha ila albayt al-atiq, sai ya faɗa yake cewa li kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, sai ya ce fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashshiril muqbitin alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal muqimis salati wa mimma razaqnahum yunfiqun. To idan an ambaci Allah hamalat a'yunuhum, idan su sai ta cika da hawaye. Mafi yawancin ma mutane sai kai tafsirin Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi ko daga Fatiha zuwa Nasi har a gama ba za ka ga wanda ya maka kuka ba. Wa madu kama yamidu shajaru, sukan girgiza kamar yadda bishiya ke girgiza yawmar rihil asif, a ranar da ake da iska mai tsanani. Wannan yana cikin Nahajul Balaga yadda aka ainihin wato kawo shi a namba ta 97. Wannan huɗubar tana nan, Ali bin Abi Talib ya ainihin wato faɗe ta. Wala Ali min alwalad, Ali yana da 'ya'ya Abubakarin wa Umar wa Usman, wa Abubakarin wa Umar wa Usman qutilu, an kashe su ma al-Husaini, tare da Husaini fi a can. Amma wa Umar, shi kuma Umar min al-mu'ammarina, yana daga cikin wanda aka ainihin wato rayar da su suka rayu bayan wannan fitinar. Wannan maganar tana cikin Biharul Anwar na Muhammad al-Baqir al-Majlisi a mujalladi na 42 a shafi na 84, da kuma ash-Shajaratu Zakiya fil Ansab A shafi na 400 da ainihin wato 31, malam yake cewa wa inni, ni ɗin nan, kama zakartu, kamar yadda na ambata, fi awwalil kitabi, a farkon littafi, uqaddimu rijlan, ina yin gaba, wa akhir ukra, kuma ina yin baya, hatta ra'aitu, har sai da na ga, anna min al maslaha, yana daga cikin maslaha, an aktuba fi hadha al mawdu, in yi rubutu a cikin wannan maudu'in, bima yassara Allah ta'ala li, da abin da Allah Maɗaukakin sarki sauwaƙi a gare ni. Wadalika, wannan ya faru ne kuwa ba da istisharati man athiqu bihi min ahli ilmi, bayan neman shawarar wanda na amince da shi daga cikin ma'abuta ilimi, wanda yake nuna mana muhimmancin shawara. Malamai suka ce don Allah ta'ala ya kwadaitar da musulmi, ya nuna musu shawara na da muhimmanci, ya kawo sallah da zakka ya raba su a tsakiya, ya kawo shawara ya saka ciki. Ya ce wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata, ɗaya kenan. Sai ya ce wa amruhum shura bainahum, sai ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai kawo shawara, sai kawo sallah a farko, sai kawo zakka ya sa a ƙarshe, don ya nuna mana muhimmancin neman shawara. Malam ya ce fama kana min haƙƙin, duk abin da mutane suka gani na gaskiya a wannan littafin, to fa min Allah ta'ala, wannan daga gurin Allah ne. Wa ma kana gaira zalika, duk abin da aka gani wanda ya saba ma gaskiya, to fa min nafsi wa shaitan, daga gare ni ne, daga shaitan ne. Allah Maɗaukakin sarki da annabi sun barranta da wannan abu. Malam ya ce wasu atanawalu, da sannu zan yi ƙoƙari, fi hadal bahasi, a cikin wannan binciken, fataratin zamaniya, wato wani lokaci na zamani, min ahammiyatil fatarat, daga cikin mafi muhimmancin lokuta, fi tarihin tawil, a cikin tarihin nan namu dogo. Wahiya ma baina wafatin rasul, shine daga lokacin da annabi ya rasu, ila sana 61, zuwa shekara ta 61, min alhijratin nabawiyya almubaraka, na hijira annabi mai albarka. Wa qad qassamtu alkitaba, malam ya ce na rarraba wannan littafin, ila muqaddimatin, akwai gabatarwa, wa thalathati abwabin, akwai kuma babubbuka guda uku. Amma almuqaddima, muqaddimar littafin nan, fa zakartu fiha thalatha maqasida muhimma, na ambaci manufofi guda uku a ciki masu muhimmanci. Na farko, al-maqsad al-awwal, kaifa kaifiyatu qira'ati tarikh, wai shin tarihin nan da ake ƙoƙarin shiga a bata, ya ake karanta shi? Ɗaya kenan. Al-maqsad sani, manufa ta biyu, liman naqra'u fi tarikh, ga wa muke karatu a cikin tarihi? Al-maqsad salisu, manufa ta uku, wasa'il al-ikhbariyin, hanyar masu ba da labari, fi tashwihi tarih, wajen ya suke bi su bata tarihi. Wa amma al-babul awwal, amma babi na farko, fasarrattu fihi al-ahdatha, na gangaro da abubuwan da suka faru a tarihiyya, na tarihi, min wafatin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga lokacin da annabi ya rasu, ila sanati 61, zuwa shekara ta 61, min al-hijratin nabawiyya, na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai ya ce wa qad da amma al-babu sani wa qad zakartu al-ahdatha al-muhimma, malam ya ce na ambaci abubuwan da suka faru masu muhimmanci, fi hadhihi al-fatara al-muhimma, a cikin wannan lokaci mai muhimmanci, bil asanid sahiha, da isnadai ingantattu, qadar al-mustata'i, gwargwadon iko, ma at-tanbihi, tare da faɗakarwa, ala ba'd al-qisasi, tare da sashen wasu kissoshi, al-muzawwara, wacce aka kirkiro ta, wal abatil, da kuma bannace bannace. Amma al-bab thani, babi na biyu kuwa, fa tanawaltu fihi mawdu'a adalati sahaba. Malam ya ce a ciki na yi ƙoƙari akan tattauna matsala akan adalci na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda in mun zo za mu bayani a kansa. Da haka Ahlus sunna suke da ƙa'ida cewa as-sahabatu kulluhum udul, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan su adalai ne. Akwai wani ta'arifi da shi malam mai Tuhufa yake yi cewa adali shine wanda ya nisanci kaba'ira yayi kaza. Da haka wannan ta'arifi na shi malam mai Tufa ya sha bamban da ta'arifin da sahabbai, wato malamai wasu suka yi. Dukkan mutumin da alherin sihirin jayi kuskuren adali ne.
Sahabin manzon Allah ko babu wani wanda alherinsa bai fi sharrinsa yawa ba. Da haka wannan shine. Da haka malam yake cewa mustadillan bil kitabi was sunna, ina mai kafa hujja da littafin Allah da sunnar Manzon Allah akan cewa lallai sahabban manzon Allah mutane ne adalai. Sannan ma azzikir ahammi shubuhati, tare da ambaton shubuha mafi wato muhimmanci, allati ushirat haulahum, wacce aka motsar a gefen su sahabbai, wa bayanin haqqi fiha, da kuma bayani na gaskiya akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dama shubha malamai sun ce ana kiranta da shubha ne saboda takan yi kama da gaskiya gurin mutumin da bai san gaskiya ba ne. Wa amma babul salisu, amma babi na uku, malam ya ce fatanawaltu fihi, na yi ƙoƙari a cikinsa wajen tattauna qadiyatul khilafati, akan matsala ta waye shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa zakartu adillata shi'a bitafsil, sannan na ambaci dalilan shi'a dalla dalla, daki daki, filla filla, warka warka, ala aulawiyyati Ali bin Abi Talib bil khilafa, akan cewa Ali bin Abi Talib shi ya cancanta ya shugabanci bayan rasuwar Annabi, min Abi Bakarin wa Umar wa Uthman, cewa shi ya fi cancanta ya shugabanci bayan Annabi ya rasu sama da Abubakar ko Umar ko Usman. Wannan yana daga cikin matsaloli da Shekul Islamu bin Taimiyya ya faɗa cewa dukkan mutumin da ya je runguma aƙidan nan yana yi, wallahi bai iya rungumar ta bai je faɗa yana yi sai da hankalin shi ya samu matsala. Domin ba hankalinka ya samu matsala ba, babu yadda za a yi Allah ya naɗa wani ya ce su yayi, wasu su naɗa wani a gefe su ce su yayi, sannan daga ƙarshe a kare naɗin Allah, naɗin Allah bai yi ba, naɗin wasu ne zai yi. Babu yadda za a yi hakan ya yiwu in dai da hankali salimi lafiyayye, a daidai lokacin da Allah yake cewa qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Shi yake ƙwace mulkin a hannun wanda ya ga dama ya ba wanda ya ga dama. Sannan kuma wanda yake wannan aikin ya naɗa wani ya ce sai yayi, wasu su naɗa wani su ce ba zai yi ba a gefe, daga ƙarshe a kala naɗin Allah, naɗin sai a ina. Wannan yasa saboda wannan rashin hankalin sai ka ga mutum ya ɗauki ƙarfe yana farɗa ma jikin shi da sunan Allah yake bauta ma. Ga Allah yana faɗa ƙarar a Ƙur'ani yana cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kada ku kashe kanku, Allah yana tausayin ku. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa ya cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa hannunku cikin halaka. Amma ka kalla saboda rashin hankali, hankalin ya samu matsala, ranar Ashura haka mutum zai zo ya farɗa ma jikin shi makami da niyyar cewa wai Allah Maɗaukakin sarki yake bauta ma. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya faɗa yake cewa bai taɓa ganin wawayen mutane ba a duniya wajen wauta da rashin hankali kamar su. Inda naƙal babu wanda ya kai su ƙarya wajen ciranto magana, inda al'aƙal babu wanda ya kai su wauta da wawanci da rashin hankali. Allah ta'ala ya shirya da mu. Malam ya ce wa naqashtuha, na tattauna ta niƙashin ilmiya, tattaunawa na ilimi daƙiƙan mai zurfi, in ji malam. Qalla tajiduhu fi ghairi hadha kitab, kaɗan ne zaka iya samun shi a wani littafi wanda ba wannan ba, in ji malam. Malam ya ce wala aqulu hadha min babil i'jabi, wannan maganar da na faɗa na ce na tattauna masailu da suke da alaƙa da shubuhohin shi'a da kuma matsaloli na ilimi wanda ba za ka same shi a wani littafi wanda ba wannan ba, ya ce ba ina faɗarsa ba ne a babi na jiji da kai, bal ya ce a'a, min babi wa amma bi ni'imata rabbika fa haddis. Wannan ni'ima ce Allah Maɗaukakin sarki ya sauwaƙe min na in yi haka, da haka kuma ni'imar Ubangijinka in yi maka sai ka faɗa. Kamar yadda ina ganin kwatankwacin irin wannan maganan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya yi ta a muqaddima na Sifatu Salatin Nabi, ya ce ya tattauna matsaloli da suke da alaƙa da sallah wanda ba za ka samu a wani littafi wanda ba nashi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Hada malam ya ce wannan kenan. Wa as'alullah al-aliyyul qadir, ina roƙon Allah maɗaukaki mai iko, an yi ja'ala hadha al-amala khalisan liwajhihi al-karim, Allah ya sanya wannan aikin tsantsa saboda fuskar sa mai karanci, wato saboda neman yaddarsa kenan. Innahu waliyyu zalika, Allah shi yake jibintin haka, wal qadiru alaihi, kuma shi yake da iko a kansa.
Malam ya ce wa akhiru da awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen wato wannan muƙaddima, wadiya ta tabbata ga Allah. Wanda ya rubuta shine Uthman bin Muhammad al-Khamis, gafarallahu lahu, Allah ya gafara gare shi, wal walidayhi, da iyayen shi, walil muslimina, da kuma musulmai ga baki ɗaya. Wannan shine adabu na addu'a: idan za ka yi, ka fara ma kanka, sannan sai ka ragowar mutane. Sai ya rufe da wata magana, yake cewa: billahi ya ƙari an kutubi wa sami'aha, asbil alaiha rida al-hukmi wal ƙarami, wastur bi lutfika ma talqahu min khata'in, aw aslihanhu tuthab in kunta dha fahmin. Fakam jawadin kaba wasabqu adatuhu, wa kam husamin naba aw adadu salami. Wa kulluna ya akhi khata'u zu zalalin, wal udhru yaqbaluhu dhul fadli wash-shim. Yace billahi, in ji malin, ya ce ina haɗa ka da Allah, ya ƙare an kutubi, ya kai mai karanta littafi na, ya mai karanta littattafai na, ba mai karanta ba, wa sami a da wanda ake karantawa yana saurari. Asbil, sai ce ka saki rida alhukumi, mayafin nan na hukunci, wal ƙarami, da kuma karamci, alaiha, akan wannan littafin nawa. Wastur, ka lulluɓe, ma talqahu, abin da kake haɗuwa da shi, min khata'in, na kusakurai, bilutfika, da tausayinka, aw aslihanhu, ko ka gyara shi, tusab, sai a baka lada, in kunta za fahimin, in dai kai ma abucin fahimta ne. Fakam, ya ce so nawa ne jawadin aka samu ingarman doki irin na polo ɗin nan, wanda wasauqa adatuhu, duk sanda aka yi tsere shine al'ada shi, shi yake zuwa na ɗaya. Amma yau da gobe da aka zo aka fara tseren kaba, sai ya kifi ya faɗi, bai kai inda ya kamata a ci ya kai ba. Wa kam husamin, sono ne aka samu wato takobi kaɗau, wanda au adadu salamin, ya dawo ma'abucin dakushewa, wanda ɗabi'arsa shine wannan takobin duk sanda aka datsa abu da shi ya wuce, shine gaya ma jini na wuce. Amma yau da gobe sai ta sa idan an tsara sai ka ga bai kama ba. Sai ce wa kulluna ya akhi, dukkanmu ya kai dan uwa, khata'u, masu kusakure ne, zu zalale, muna da tiɓa-tiɓai. Amma wal uzuru, shi uzuri da kake ganin shi, yaqbaluhu dhul fadli, ma'abucin falala yana karɓar sa, wa shiyami, da kuma ɗabi'a mai kyau. Ana nuna lokaci yayi, da haka insha Allah wajen tsaya a nan. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.